Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine dadaro. Dadaro zamantakewa ce wadda ba ta aure ba tsakanin mace da namiji, amma kusan dukkan irin abubuwan da ake aiwatarwa a zamantakewa na aure sukan aiwatar da shi kwatankwacin yadda tsari da kuma ƙa'idojin auren Hausawa yake. Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kula da lafiya da sauran hidindimun yau da kullum da miji kan aiwatar ga matarsa, haka namiji kan aiwatar ga macen da suke zaman dadaro tare. Yakan kama mata ɗaki ta inda za ta zauna a ciki, sannan dukkan abubuwan da ake tanadarwa ga mace matar aure yakan tanadar da su ga irin wannan mata. Kuma a sa ido yakan yi a kanta cewa kada wani daban namiji ya zo ya riƙa mu'amala da ita koma bayansa, kamar yadda miji a aure na ƙa'idar Hausawa kan sa ido wajen kiyayewa da cewa wani namiji bai zo ya shiga huruminsa ba dangane da sha'anin auratayyar da ke tsakaninsa da matarsa. Abubuwa da dama kan sabbaba zaman dadaro. Daga ciki akwai waɗanda ƙila soyayya ce tsakanin mace da namiji a matsayin saurayi da budurwa, kuma kenan ba mai zaman kanta ba, tana gidan iyayenta ne, sai daga bisani suka fahimci cewa aure ba zai yiwu a tsakaninsu ba, wataƙila iyayenta sun nuna cewa ba za su ba shi ita ba, wato ba za a ba ta wannan saurayin da take matuƙar ƙauna ba. Da haka sai su yanke shawarar za su tattara inasu inasu su gudu su bar garin, su je su samu wani gari can su ci gaba da zamantakewansu tamkar mata da miji. Wani lokaci kuma ita ce don ƙashin kanta kan tattara kayanta ta ce ta bar gidan iyayenta, saboda ƙila tana jin cewa sun takura mata, sun sa ta a gaba, ƙila suna kula da tarbiyyanta, suna mata tsanani wajen tabbatar da cewa ba ta ɗauki hanyar banza ba. Irin wannan sa ido, musamman idan har in ana ƙoƙarin raba ta da wani ne wanda take so, da haka sai ta yanke shawarar cewa to bari ma ta yi kankat, ta tattara inata inata, ta bar gidan iyayenta, ta koma ɗakin wannan saurayi su ci gaba da zamantakewa a matsayin mata da miji. A wani lokacin akan samu mace ce mai zaman kanta a wani wuri ko wani gari da akwai ire-iren mata ire-irenta da dama da ke zaman kansu a wannan yanki, sai a samu wani, musamman direbobin manyan motoci, sai su yanke shawarar cewa tunda sukan yada zango a wannan gari, to bari su samu wata su ijiye ta, su mallake ta, su tanadar mata da dukkan buƙatunta na yau da kullum domin ta daina sauraron kowane namiji, su kasance tamkar mata da miji. Da haka ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, asibiti da sauran harkokin yau da kullum duka zai ɗauke nauyinsu. Ko yana gari ko baya gari, ba wani namijin da ke da izini ko haƙƙin shiga wannan gidan. Matuƙar kuma ta gayyato wani namiji, sukan mishi kallon kamar maciyin amana ne shi, ko kuma a ɗauka cewa ita ce ta ci amanar wannan namijin da suke zaman dadaro tare. Zaman dadaro ba zamantakewa ce kamar ta aure ba, kamar yadda muka yi bayani a baya, tunda babu wali, babu sadaki, babu wakili, babu shaidu, babu siga. Kawai yana zaune ne tare da ita bisa son rai da kuma abubuwan da suka shafi baɗala. Nan zan dakata cikin wannan shiri, da fatan za mu haɗa darasi na gaba. Ina fatan za a ci gaba da like, sharing da kuma subscribing. Na gode.